KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Farko dai muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, da ya ba mu ikon haɗuwa a nan domin cewan wani abu dangane da abun da huɓɓasan da mai girman gwamnan jihar Kebbi yake yi wa al'umman jihar Kebbi. Alhamdulillahi, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya dai zaƙalo mu bayan ƙare ainihin zaɓen da aka yi muna na kasancewa zaɓaɓɓun ciyaman na shekara 2. Mai girma gwamna bai ƙasa da gwiwa kuma ya sake zaƙalo mu mu zan kantomomin riko na ƙananan hukumomin. Muna godiya ƙwarai, Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah shi ba mu ikon ci gaba da mai da'a duk yanda ya kamata. Kuma muna mai fatan alheri, Ubangiji Allah ya sa ya ƙarin mulkinsa na shekara 4 lahiya, kuma ya sake damu da shi wasu shekara 4. Kuma muna fatan duk abin da ya zama mafificin alheri, Allah shi mishi bayan shekara 8, kuma muna tare da shi insha Allah.
Amin summa amin. To ranka da idan muka duba salon mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi, ya kawo sauyin fasali na al'amura da dama a cikin jihar Kebbi, kama tun daga ababen da ido ke iya gani har zuwa ga yanayin rayuwar al'umma ta fuskan walwala da kuma kyautatawa da kuma jin daɗin jama'a. Ya abin yake a can yankin ƙaramar hukumar ta Bagudo?
So mai girma gwamnan jihar Kebbi, ai sai dai a yi a faɗi a raga, because ranar da tun daga ranar da bawan Allah na Allah ba shi jagorancin jihar Kebbi tahowa yau, ba ka iya cewa ga adadin abubuwan da ya a jihar Kebbi. Mu especially mu Bagudo Local Government, ba mu ko iya cewa ga ka'idodin abubuwan da mai girma gwamna ya muna, sai dai mu ce mun gode, kuma muna daɗawa Allah godiya ga irin soyayya da ƙauna wadda mai girma gwamnan jihar Kebbi yake mana. Mai girma gwamnan jihar Kebbi a Bagudo Local Government, duk abin da muka nema bai taba girgiza muna kai ba, har ma ba abin da ba mu nema ba yana kiran mu, ya kira Honorable Dallatun Bargu, Honorable Bello Kaoje, ya ce wannan ga wannan kwata ta Bagudo ce, kuma nan take ba za a yi ƙasa da gwiwa ba kai majajen Bagudo Local Government. Ayyuka na alheri wa'anda mai girma gwamna ya yi muna a jihar Kebbi, a ƙaramar hukuma ta Bagudo Local Government, sun fiye ƙirga, tun daga dai abun da ya shafi gyaran makarantun ne, gyaran asibitoci, a godabu da gidajen sarakunan mu da yake da niyya insha Allahu duka gabaki ɗaya zai gyara su a halin yanzu nan. To sai dai mu karawa Allah godiya. Da girma gwamnan jihar Kebbi, kowa ya sani hawa na yi tahowa yanzu nan ya kawo wani tarihin siyasa wanda da dadewa kila tun zamanin NPN tahowa yanzu ba taba samun haka nan ba. Haci dai wannan wanda aka yi ta ba mutane al'umman jihar Kebbi a Bagudo Local Government, an yi a ƙirga lokutan da ake ta ba da wayannan abubuwa domin a taimaka ma talaka saboda sanin yanayin da suke ciki. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, kowa ya sani takin zamani wannan da ake ta yawan kaiwa a karamar hukuma ta Bagudo Local Government kyauta, ba sai ake yi ba, shi ma ba ɗaya ba biyu ba. Har yanzu mai girma gwamna bai tsaya daga nan ba, ko gobe insha Allahu akwai niyan za a raba kuma wasu kayan nau'in abinci wanda za a kai a Bagudo Local Government. To da wannan gaskiya muna godiya ƙwarai, kuma muna yi mai girma gwamna fatan alheri, Allah shi taya shi, kuma Allah shi yi mai jagora. Ai dama na ce dole a takaita.
Wannan kam.
Sau da mai girma gwamna ana kawo mai bayani gashi an sami ɓannan ruwa, na kawo report ɗin ga abin da yake faruwa a Bagudo Local Government, garin Zaga da Ilo. Mai girma gwamna ya ce maza maza a ji a rubutu. Ba a komai da wani dogon lokaci ba, mai girma gwamna ya ba da kuɗi, aka zo aka ba duk wanda ɓannan ruwan ya shafa a garin Zaga da kewayenta, kuma kuɗi ƙasa aka ba kowa ba tare da an yi la'akari da cewa wannan ɗan APC ko ɗan PDP ba. Muka ƙare muka koma Ilo, nan ma aka yi haka nan ɗin, nan ma ba maganan bambancin siyasa. Mai girma gwamna ya ce kowa a bashi, kuma kowa an bashi, kuma kowa ya sa albarka. So mai girma gwamnan jihar Kebbi, yanzu nan halin gabar da ake ciki, sai dai mutum ya yi ƙiya, ya yi nuna baya buƙata ta yi don wata ƙiyayya ko rashin so misali, amma dai ba wai don mai girma gwamna yana da wani matsala a jihar Kebbi ba, saboda babu inda bai taɓo ba. Yau mutum ma a nan hedikwata ta jiha, idan mutum ya zo cikin ma ɗan ƙanƙanin lokaci da aka fara Ga sunan ana ta yi yau, wasu wurare in mutum ya zo sai ya tambaya ina ne wannan unguwa ko wannan hanya ina ne ta yi. So kamar yadda na ce, shi yasa nace dole mu takaita. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, ayyukan da annan shina ta yi, wasu abubuwa ba mu ko iya sanin su, amma dai abubuwan da suka bayyana su ma karan kansu sun yi a ƙirga. Don haka mu dai fatan mu ga wannan talikin, Ubangiji Allah madauki sarkin sarauta, Allah ya taya shi, kuma Allah shi mai jagora. Duk abin da yake shakku a cikin mulkin shi, Ubangiji Allah ya karmun shi da shi. Alherin da a ciki, Allah ya ƙara yawanta shi. Allah shi mai jagora.
Amin summa amin. Haka masu kallon da sauraron mu, kun dai ji ta kaya kenan a cikin wannan zantawa da muka yi tare da kantoma riko, kantoma mulki na ƙaramin mulki ta Bagudo, Alhaji Aliyu Samba Zaga. Kamar da kuka ji, alhaƙiƙa in a ce mu zayyana ɗaya bayan ɗaya ne, to wannan filin ba zai wadace mu ba mu kawo irin ababen alfanun da mai girma gwamna yake zayyanawa ko kuma yake aiwatar zuwa a cikin wannan jihar. Fatan mu dai Ubangiji Allah shi ƙara mana jagora, shugabannin mu Allah ya ƙara musu jagora, musamman ne shi kansa mai girma gwamna, Allah ya ƙara bashi ƙwarin gwiwan yadda nufin na alheri zuwa ga al'umman jihar Kebbi. Kana su kan shugabanni, musamman irin su shugabannin ƙananan hukumi da aka zaɓo mana, su ma Allah shi ƙara ba su ƙwarin gwiwa su koyi da mai girma gwamna. Mu kuma talakawa, Allah shi ba mu iko musu da'a da biyayya, kuma Allah shi ba mu zaman lafiya da ci gaba da walwala a ƙasar mu baki ɗaya.